أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي من هموم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 12 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1419, wanda ya daidai da 4 ga watan August 1998. Idan ba a manta ba, muna karatu daga cikin wannan littafi Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha, na babban malamin hadisi Muhammad Nasiruddin Al-Albani hafizahullahu. A inda muke cikin wannan shimfiɗa tashi wadda yake lissafo mana wannan babbar matsala wadda take ta usulu dangane da wajabci akan biyayya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, inda har muka ji bayan da ya gama jero ya lissafo mana wasiyoyin manyan malaman fiqhu su al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Maliku, al-Imamu Shafi'i da al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, sai kawo magana daga babban malami al-Imamu Ibn Rajab al-Hanbali, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi, a inda Ibn Rajab yake cewa abin da ke wajibi ga duk wanda wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta je gare shi, ya santa, ma'ana ya koye ta, ya iya ta. To wannan maganar kuma fa ana yin ta ga waɗanda suke yadda da sunna, suke ƙaunarta ne. Wato kafin ka tafi ka ce zaka karantar da sunna sai ka santa, ma'ana zaka karantar da hadisi sai ka san wannan hadisi na farko ya inganta, wannan hadisi mecece ma'anar shi, domin kar ka je ka ɗora mutane akan ɓata. Domin akwai mutane da yawanci waɗanda saboda shauƙin sunna sai ya zan suna ɗiban duk irin hadisin da suka gani su je su karantar, sai a waye gari kuma wannan hadisin mai yiwa bai inganta ba. Su kuma mutanen nan da aka karantar suna ganin ai wanda ya karantar malamin hadisi ne, domin a ƙasar Hausa ba a san abin da ake nufi da malamin hadisi ba. Duk wanda aka je yana jan hadisi sai a ce malamin hadisi ne. To ba wannan ne malamin hadisi ba, sai wanda ya iya hadisi, karatun shi da bayani akan ya inganta ko bai inganta ba. Dama duk wanda muka je yana cewa manzo Allah ce, manzo Allah ce, sai a ce malamin hadisi ne. To saboda haka sai ya zama kai ɗin nan garin yaɗa sunna kuma ka yaɗa bid'a. To wannan kam yana faruwa musamman a ƙasashen mu. To sai in ka san sunna din, sannan sai ka je ka bayyana ainihin wannan sunna ga mutane, kai musu nasiha akan cewa su bi ta. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To sai malam yake cewa abin da yake wajibi kenan, wannan sunna da zaka yada ko da ta saba wa ra'ayin wani babban mutum daga cikin waɗanda mutane ke ganin girma, domin al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fi girma. To bayan da malam ya kawo mana waɗannan maganganu sai ya ce qultu, ni Albani, Albani mai littafi, sai na ce kaifa yakrahuna zalika, ta yaya su waɗannan manyan malamai za su kyamaci a bi sunna, ta yaya za su kyamaci a ainihin ajiye maganar su a ɗauki sunna? Ba za su kyamaci haka ba. Wa qad amaru bihi atba'ahum kama marra, bayan su manyan malamai sun umarci mabiyansu cewa su bi sunna kamar yadda bayani ya gabata, wa aujabu alaihim an yatruku aqwalahum al-mukhalafa lis-sunna, kuma suka wajabta wa mabiyansu akan cewa su yi watsi da zantuttukan su waɗanda ainihin suka saba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bal inna Shafi'i rahimahullahu amara ashabahu an yansibu sunnata sahiha ilaihi, har ma shi Imam Shafi'i ya kai ga cewa fa mabiyan shi su danganta duk wata sunna mai inganci gare shi, walau lam ya'khudh biha, ko da bai ɗauki wannan sunna ba a rayuwar shi, ma'ana har ya mutu bai taba jin wannan sunna ba balle ya fatawa da ita. Bayan rayuwar shi sai aka samu sunna ta inganta, Imam Shafi'i ya ce masu danganta gare shi. Mun karanta wannan a baya a jiya. Aw akhadha bi khilafiha, ko kuma ya zan ya ɗauki wata fatawa sabanin wannan sunna, sai aka samu sunna tabbatacciya a bayan shi, ya ce to a danganta wannan sunna da ta inganta a bayan shi wadda yake shi ya ba da fatawa sabaninta, to a ce sahihiya ita ce tashi. Walidhalika, dan haka, lamma jama'a al-muhaqqiq Ibn Daqiq al-Eid rahimahullah al-masail allati khalafa madhhab kulli wahidin min al-a'immati al-arba'ati al-hadith as-sahiha fiha infiradan wajtima'an fi mujalladin dhakham, qala fi awwalihi. Da akwai wani babban malami, malami ne na ilimin usulul fiqh daga cikin manyan malaman hadisi, sunan shi Ibnu Daqiq al-Eid.
Shine Albani yake cewa yayin da shi Ibnu Daqiq al-Idi ya tattara mas'alolin da kowace mazhaba daga cikin mazhabobi huɗu ta saba wa hadisin Annabi ingantacce, ko dai ita kadai ko kuma in an haɗa su. Abin da wannan malami yake nufi, wato sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zama a samu kamar mazhabin Malikiya sai ta saba mata, ko mazhabin Shafi'iya sai ta saba mata, ko kuma wajtima'an, ko dukkanin su gaba ɗaya ya zama ba su ɗauki wannan sunna sun ba da fatawa da ita ba. Dan haka tana faruwa. Dan haka aka ce in dai kai kace mazhabi zaka bi, to zaka mutu ma gaba ɗayan wata sunnar da ta kamata ka bi ma baka bi ba, saboda zai iya yiwuwa sunna Annabi ce amma gaba ɗayan su su hudun ba su ba da fatawa da ita ba. To yanzu in ka ce shikenan kai dai zaka yawo tsakanin mazhabobi ne, ka ɗau wannan, ka ɗau wannan, ka ɗau wannan, ba ka ne kana gwadawa da menene ya zo a cikin sunna ba, to sai ka waye gari wasu sunnonin ma kayi asarar su. Kamar yadda mun karanto cikin ainihin Ahkamul Jana'iz, shi a Shekul Albani ya buga misali kamar me ya ce, kamar sunnar in an zo saka mace a cikin kabari, a dubin namijin da bai kwanta da matar shi a daren da ya gabata ba, ya ɗauki wannan mace ya saka ta a cikin kabari. Wannan ainihin babu malami cikin malaman fiqihu gaba ɗayansu cikin waɗannan fuqaha'u da ake bi al-arba'a wanda ya bata fatawa da shi. To shi yasa lokacin da aka zo a gaya mutane wannan hadisi, da limamansu da dagatansu da hakiman suka ce su ba su yarda da wannan ba. Ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah, su ba su taba jin wannan a cikin addinin da suke bi ba. Gashi kuma cikin Sahih Bukhari, wani ma da yayi fushi sai ya runguma Sahih Bukhari, shi a nuna mishi shi ya sai Sahih Bukhari fiye da shekara 30. Ka siya baka karanta ba, da kai da fasto duk ɗaya ne. Yadda fasto baya karatun Bible ɗin nan haka ne. Ka sai Buhari baka aje ba, ko kana da Qur'ani izifi 60 baka ajiye ba, wallahi ba shi da amfani, da sunanka alhimar. Kamar yadda Allah yake kamasalil himari yahmilu asfara, jaki ne da kayan littattafai, yaushe zai bi sunna ko farilla ko bid'a? Duk gaba ɗaya ba ya bin ko ɗaya. To saboda haka ya kamata mutane su fahimci waɗannan abubuwan da kyau. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Lallai in ka siya to ka karanta, idan kuwa baka karanta ba to wallahi tallahi kana nan sai an haifi ɗa a gidanka ko jikanka ya zo ya karanta, kuma in ba Allah ya maka gamdakatar kai laushin kai ba, sai kai taurin kai ka ce ai wannan kai ba za ka bi ba, kai kaza kaza, sabon karatu ne, kuma yana nan a ɗakin ka. Shi yasa duk matsalolin nan da suka rinka faruwa da shehunan ɗariƙa fa suna faruwa da malaman izala a yanzu. Ku rinka aunawa, kar ku zalunci malaman ɗariƙa ko kaɗan, kowa ku yi adalci a kan shi. Duk wanda shari'a tana yawo kan mai uwa da wabi ne, duk wanda ya ci ta za ta ci shi. Shehun ɗariƙa ya saba wa sunna, to shehun ɗariƙa za a yi bama baman ruwan wa'azi a kan shi. To haka malamin izala fa duk ɗaya ne fa. Allah ba shi da wani wanda yake so sai wanda ya bi shi. Ya kamata mutane su fahimci wannan. Don haka ni na sha faɗa muku, wallahi duk magana da nake faɗi akan wani shehi na ɗariƙa ba ina faɗi ne dan ni ɗan ƙungiyar izala ba ne, in ne mishi ƙungiyanci, wallahi ina adalci ne akan shi, ba abin da ya haɗa ni da shi. To don haka duk ran da ta kewayo akan wani malamin izala duk ɗaya ne, sai abu ta kanshi, shi ma ya saba wa gaskiya. Ba wai za mu goyi bayan ka dan kana malamin izala a zo a rufa a'a, duk ɗaya ne, ka saba wa gaskiya, kai ma ka zama shehin su. Ya kamata ka fahimci wannan, dan kar ka ɗauka za ka yi wa sunna ta'addanci wayan an zo a raga maka, to ai wannan dan ƙungiya, a to mun zama yan bid'a kenan mu ma. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To shine Ibnu Daqiqil Idi a yayin da ya tattara waɗannan mas'aloli waɗanda kowace mazhaba daga ciki sai a samu ta saba wa hadisi kaza, infiradan wajtima'an, ko dai a samu mazhaba wannan guda ɗaya ta ware wajen saba wa hadisi kaza, ko kuma dukkan su gaba ɗaya sai a samu ba su ɗauki wannan hadisi ba. Kamar addu'a a ainihin wato zama na biyu, zaman farko a tahiya, yana cikin sunna in ka zauna tahiyar farko za ka yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, za kuma ka yi ainihin, za ka yi tahiya, za ka yi salatin Annabi, kuma za ka yi addu'a. To amma kun ga mu yadda muka gada a Malikiya, jazahumullahu khairan, sai a ce da kayi tahiya marmaza ka miƙe, marmaza kai marmaza ka miƙe da ka gama tahiya. To wannan kuskure ne. Shafi'iya su kuma suka ce za ka yi salati din a zaman na biyu, amma takaitacce za ka yi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa sallim, duk ɗaya yake da waccan, ba ta da amfani ita ma wannan fatawar. Abin da ya zo cikin sunna, zaman tahiyar farko za ka yi tahiya cikakkiya, ka yi salatin Annabi cikakke, kuma ka samu wata addu'a cikin waɗanda Annabi ya karantar sai ka yi. Hadisi sahihi ya zo a cikin Sunan Nasa'i da Al-Muhalla ta Ibn Hazmin. To malaman fiqhu gaba ɗayan su ba su ɗauki wannan ainihin fatawar ba. To kaga nan ijtima'an kenan, gaba ɗayan su sun yi taro wajen ba su ɗauki wannan sunnar ba. To da ya tattara irin waɗannan matsaloli fi mujallad bakham, a cikin littafi babba, qala fi awwalihi, a farkon wannan littafi sai shi malam Ibnu Daqiqil Idi ga abin da ya faɗi.
Yace inna nisbata hadhihi al-masaila ila al-a'immati al-mujtahidin haramun. Danganta waɗannan matsaloli zuwa ga manyan limamai na musulunci ɗin nan masu ƙoƙarin gyara, to haramun ne. Wato waɗannan matsalolin da ya zama malaman fiqhu sun saba wa sunna a ciki, to haramun ne ka ci gaba da danganta waɗannan matsalolin gare su. Ina son jama'a ku tsaya da kyau ku fahimci wannan maganar fa. Mai risala ya ce kaza, sai ka samu wani hadisi ya shafa wannan maganar, to haramun ne ka danganta wannan maganar ga mai risala ko ga Imam Malik ko ga mai Iziya. Shine abin da Ibnu Daqiq al-Idi yake nufi. Don me? Domin ta saba wa hadisi. Su kuma sun ce magana in ta saba wa hadisi su ma ba su ba ta. Dan haka sai ka ce mai risala ya taba kuskure ya ce kaza, amma wannan magana tun da an samu hadisi to shi ma mai risala bai yadda da ita ba, gashi kuma shi ya faɗa. Shine Ibnu Daqiq al-Idi yake cewa danganta waɗannan matsaloli zuwa ga limaman nan to haramun ne. Wa innahu yajibu alal fuqaha al-muqallidin lahum ma'rifataha, kuma wajibi ne ga malaman fiqh waɗanda suke koyi da waɗannan manyan limamai su san irin waɗannan matsaloli da malaman fiqh suka ba da fatawa da su waɗanda suka saba wa hadisi, li'alla ya azuha ilaihim, don kar su ci gaba da danganta waɗannan matsaloli gare su, fa yakzibu alaihim, sai ya zama sun yi musu ƙarya kenan. Tunda ya ce an samu hadisi ya inganta akan matsala kaza, ya yarda da hadisin, ya rabu da maganar shi, sai aka samu wannan magana kuma ta tabbata cikin hadisi, to kaga ya bar waccan magana kenan. Ka ci gaba da cewa Imamu na Maliku ya ce kaza, to kane wa Imamu na Maliku ƙarya kenan. Jama'a ana fahimtar wannan magana da kyau ta Ibnu Daqiq al-Idi, magana ce mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Dan haka kaga ashe waɗannan karatu da ake a fiqh sai ka zo ka bibiye su ɗai ɗai ɗai, kamar yadda Abu Hanifa ya ce haramun ne in baka san dalili na baka ba da fatawa da magana ta. To sai ka bibiyi maganan nan gaba ɗaya. To don Allah yanzu me yafi maka zaman lafiya? Kai ne malami, kai ne mai wa'azi, kai ne mai lacca, kai ne mai kaza. Me yafi maka zaman lafiya? Ka zo ka saka wa yara hadisi ko Qur'ani kana karantar da su. Domin wannan ka tabbatar garanti ne. A to ta iya yiwa a ce to waɗannan hadisai ai suna da ruɗani. Babu wani hadisi da ke da ruɗani. In kai ba za ka iya tace hadisan da ke za ka iya karantar da yara ƙanana ba, samu babban malami mana ka ce tace maka risala. Wannan ba wani ne ya zo ya samu mai risala ya ce a tace mishi a rubuta mishi ba. Kai ma samu wani babban malami mana ka ce ina karantar da yaran islamiyya ne, amma muna son mu rinka aza su akan yadda abubuwa suke na sunna game da aqida. Yaya za mu tattara hadisan a ɗan samu a ware mana, sai a ware ingantattun hadisai, sai a zo ana karantawa yara, sai ya zama duk abin da za a cire musu a cire musu daga cikin waɗannan hadisan. Babu rikici a cikin hadisi. Ai ba abin da ya fi fiqhu rikici. Abin da yake cewa walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Duk abin da ya zan ba daga Allah yake ba shi ake samun rikici akai. Qur'ani da hadisi su ne daga Allah, amma waɗannan zantuttuka na malamai to zantuttuka ne nasu, dan haka za a iya samun rikici akai. Dan haka yanzu mai risala sai ya faɗi magana, mai muktasar sai ya warware ta, mai Iziya in ya zo gaba ɗaya sai tunkuɗa duka, idan mai muktasar ya zo duk gaba ɗaya sai bangaje su. To ba nan ne rikici yake ba, amma hadisi babu rikici akai. Zuwa za ka yi ka koyi yadda ilimin shi yake. Idan kai bakanike ne wanda ka kware a gyaran Volkswagen, duk sa'an da aka kawo maka Honda baka taɓa bincike akan ta ba, dan Allah ba dole ka ce wannan mota na da rikici ba? Eh, dole ne don baka koya ba. Amma in aka je aka samu wanda ya kware akan gyaran Honda, ba ta da rikici don aikin shi ne. Shi yasa ka je ka samu malaman hadisi, hadisi ba shi da rikici. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ya to in kuka bi wannan tsarin shikenan sai ku ga an tabbatar da magana da muka faɗa jiya cewa lallai ku fara karantar da yara Alqur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. In kuma ba haka ba to kuna cikin hadari game da karantarwar da kuke musu, don kuna batar da su ne. Kuma wannan matsalar kamar yadda nake gaya mana bala'i ne kuke dasawa, domin muna son al'ummar mu su gyari ne yadda yake nan gaba za mu samu mutane masu saurin sallamawa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To in kuka zo yanzu yadda limaman nan suke da taurin kan tsiya yadda ka san 'ya'yan jakuna, duk yadda ya ga gaskiya ba yadda zai sarrafu ya bi, ko da ya gane gata gata amma ya sallama a zauna lafiya, sai ya kawo wata shubuha, to ai kaza ne, to ai kuma wannan, to wannan littafin, to wannan ai sabon littafi ne. Wai ai an ce wai wani dan ƙarya miƙewa ya akan mimbari ya tashi ya zunduma annabi ƙarya fa. Wallahi wallahi dan ba a shari'a ne a aikace a ƙasar nan, ko kuma dan musuluncin da ake cewa ane wallahi ba da gaske ba ne. Mutum ya hau kan mimbari ya ce wai annabi ya ce ku yi hankali da sababbin littattafai, wai ku riƙe tsofaffin littattafai. Wannan maganar da wani can ya faɗe ta, wani bahanafe shine aka danganta ga annabi. Mai littafin Ta'alimul Muta'allimi ne ya faɗe ta fa, amma ya ce wai a riƙe tsofaffin littattafai.
To a riƙe tsofaffin littattafai. Duk inda ka shiga masallacin Izala a Najeriya da ƙasar Nijar kakaf, ana tafsiri ne da Raddul Azhan. Raddul Azhan ba sabon littafi ba ne. Me ya hana ku ku ɗauki tafsirin Ibn Jarir ne Tabari, wanda yau shekarar shi 1200 a ƙasa? Tsakanin shi da Annabi shekara 200 ne rak. Me ya hana ku ɗau wannan tsohon, kuka ɗauki sabo wanda kwanan nan me shi ya mutu? Ashe kuma ba ku yarda da wannan magana ba kenan. Musulunci ba ruwan shi da sabo ko tsohon littafi, gaskiya musulunci ya damu da ita. Malami ya rubuta gaskiya, to sai a riƙe littafin shi. Malami ya rubuta ƙarya, ba za a yarda da shi ba. Amma ku yi hankali da sababbin littafai, ku yi hankali da sababbin littafai, shikenan. Dan haka sai su tafi Saudi Arabia su je aikin hajji ko umara, sai ka ga malami ba zai siyo littafi ko ƙwaya ɗaya ba. Ko kuma mutane saboda an mai da ku shanu, sai a zo ana jan ku haka. A ja mutane, malami baya karatu, ba shi da littafai, wai kuma da haka zai rinka jan ku. Duk magana kuma da aka ja aka kawo mishi kuma ya ce bai yadda ba. Kuma mutane saboda sun zama shanu, shikenan sai su yadda. Kamar yadda wani malami ya faɗi, wani irin cikin kusas masu wa'azin turmi da ya gabata, ya zauna, babban malami ne, sai ya zauna a bakin hanya yana cin gyaɗa ko yana shan rake yana tafiya. Sai wani ya ce, "Algafata malam, mutane suna ganin ka babban malami, kana ta cin rake haka, kana cin gyaɗa, ka ɗan kauce mana gefe guda, ka ɗan ratse haka." Sai ya ce, "Yanzu idan da saniya a gidanka zaka ci abinci, zaka kauce saboda kana jin kunyarta?" Ya ce, "A'a." Ya ce, "To ka bari an jima zuwa magariba za a yi wa'azi, zan tabbatar maka waɗannan mutane shanu ne. Waɗannan dai waɗannan ne zan kauce." Ya ce, "Ba zan kauce ba, shanu ne." Magariba na yi kuma ya zo ya hau mimbarin wa'azin shi ya fara kaza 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 kaza. Can sai ya ce, "Ruwina min ghairi wajihin, mun ruwaito ta hanya ba ma guda ɗaya ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk harshen shi ya kai arnabata anfihi, tsinin hancin shi, daidai dan wannan mararraba ta hancinka, in ka fito da harshenka ka iya taɓo tsinin wannan harshe a hanci naka, da khalal jannata, mutum zai shiga aljanna." Duk gaba ɗaya mutane da ke cikin masallaci wurin wa'azi sai kowa ya zawo kenan. Ya ce, "Alam ukhbirka annahu, ban gaya maka cewa shanu ba ne?" Ba aunawa kawai, ruwina min ghairi wajihin, ya ce fa ruwina min ghairi wajihin. Shikenan sai kawai sai kowa ya hau zaro harshen shi. Kuma kai ka duba saboda san banza, daga ka zaro harshen ka ya taba karan hancin ka sai ka shiga aljanna. To kaga inda mutane suka hallaka kenan. To kar kai mamaki yanzu dan an hallakar da mutane. Allah ya shiryar da mu. To wannan magana ya ciro ta ne daga ainihin littafin Alfulani, wato malam dan Fulani, a shafi na 99, wato littafin Iqazu Himami Ulul Absari. Daga nan ya ciro wannan ainihin magana. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. To bayan da ainihin Ash-Shaykhul Allamatul Albani ya gama kawo wasiyoyin da manyan malamai suka yi dangane da bin sunna da barin zantuttukan da ba su dace da sunna ba, to yanzu zai kawo maka a aikace. Ba kai kaɗai ne ka taɓa barin maganar wani malamin fiqihu don kai aiki da sunna ba, akwai manyan malamai fiye da shekara 1000 sun yi haka. Don ya nuna maka in kai ma kayi haka ba kai laifi ba. An taɓa samun manyan malamai su ma sun bar wasu fatawoyi na wasu malaman, sun dawo sun ɗauki sunna daga baya. Ashe dan kaya aiki da fatawar malami yayin da baka samu sunna ba, baka yi laifi ba. Amma inda laifi yake yayin da sunna ta bayyana maka, sai kuma ainihin ka ce kai ba za ka bi wannan sunna ba, za ka ainihin bi wannan ainihin wato abin nan ne, za ka bi wannan magana da kake akai. Dama Alfulani a cikin littafin shi wannan Iqazu Himam Ulul Absari ya ce ta kalidanci wanda aka hana nau'i uku ne. Akwai ta kalidanci na al'aba, kai da an taba ka ce addinin iyaye da kakanni muke yi, to wannan zunzurutun ba ma guje kenan. Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtaduna. Yanzu sai ku bi iyayen naku da kakanninku ko da ba su da hankali kuma ba shiryayyu ba ne. To wannan ta kalidanci an hana irin shi, ka ce mu addinin iyaye da kakanni muke bi. Na biyu shine ta kalidanci akan ainihin baka san mutum yana da dalili akan wannan magana ko ba shi da dalili ba, sai ya zama kai dai kawai ka tunda dai an ce malami ne ya faɗa sai ka bi shi. Har wai aka kaga hadisi aka ce wai Annabi ya ce man qallada aliman laqiya Allah salima, wanda duk ya bi wani malami to zai haɗu da Allah salin alin, ba laifin tsaye ba na zaune in dai malami ka bi. To wannan shine irin takalidancin da kawai dai daga an ce maka malami ne zaka bi, to wannan ma an hana maka shi. Sai takalidanci na uku shine kana bin malami akan fatawar shi bayan ga sunna ta zo. To wannan na ƙarshe ɗin nan yafi kowanne sharri. Domin wancan ba ma guje tun farko dama cewa ya addinin iyaye da kakanni muke bi ba, amma kawo na Allah ko na Annabi balle ya musu. Tun farko kawai shi dai addinin iyaye da kakanni. Na biyu wannan kuma shi dai bi yake kawai da ka jahili ne, amma da an ce malami ya ce sai ya bi, wannan halakakke ne. To na uku shine mafi hadari, gashi ana ce mishi Allah ya ce fa, amma yana cewa a'a, a ban mu dai wannan fatawar ta malam wani ta ishe mu.
Annabi ya ce yana cewa a'a, ba za a bi malaman fiqh ba. To wannan na ukun nan, Alfullani a cikin littafin shi Iqazu Himam Ulul Absari ya ce yafi kowa hadari. Allah ya kiyaye. To sai Ash-Shaykh Al-Albani ya ce tarkul atba'i ba'd aqwali a'immatihim ittiba'an lis-sunnah. Barin da aka samu wasu mabiya mazhaba sun yi ga zantuttuka ga wasu daga cikin zantuttukan limamansu saboda su bi sunna. Wato wannan babi zai karantar da kai ne an samu wasu mabiya malaman fiqihu sun bar wasu zantuttukan malamansu yayin da sunna ta zo musu, kamar yadda limaman suka ce kenan. Walidhalika Ash-Shaykh Al-Albani ya ce to saboda irin waɗannan wasiyoyi da kaji Allah yayi da kuma zantuttuka da malamai suka yi na wasiya kulluhu, saboda duk waɗannan wasiyoyi, kana atba'ul a'immati, aka samu daga cikin ainihin mabiyan limamai ɗin nan sullatun minal awwalina, aka samu da yawa daga cikin waɗanda suka gabata, wa qalilun minal akhirina, amma aka samu ƴan kaɗan da waɗanda suka zo baya. Wato da yawa daga cikin almajirai da ke bin mazhabobi a da, to suna bin irin waɗannan wasiyoyi na bin sunna. Amma a yanzu kuwa kalilan ne aka samu, ‘yan kaɗan ne daga cikin mutanen da suka zuwa ƙarshen duniya waɗanda suke jin waɗannan wasiyoyi. Wato su in suka kafe akan mazhaba, to akan ta za su rayu, akan ta za su mutu, ba su ba waiwayawa ga sunna. In wani ya waiwaya ya gano sunna kuma su ce ba su yadda ba. Amma a zamanin da to ɗaliban suna yi suna tafiya, in suka samu sunna sai su dawo su bi ta. To shine sai ya kawo wannan aya, sai ya iktibasi da ita. Aya ce ta Alqur'ani wadda ainihin ta zo a cikin Suratul Waqi'a, aya ta 13 zuwa ta 14. La ya'khuduna bi aqwali a'immatihim kulliha, su waɗannan da yawa daga cikin waɗanda suka gabata na farko, waɗanda a yanzu ‘yan kaɗan ne, to ba sa riko, ba sa ɗaukar zantuttukan limaman su gaba ɗaya. Bal qad taraku kasiran minha, sun bar da yawa daga cikin zantuttukan malaman su waɗanda suka gabata, lamma zahara lahum mukhalafatu hali sunna, yayin da suka gane cewa waɗannan zantuttuka sun saba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta innal imamaini Muhammad ibn al-Hasan wa Aba Yusuf rahimahumallahu qad khalafa shaykhahuma Aba Hanifa, har ma sai da aka samu manyan limaman nan guda biyu, Muhammad dan Hassan Ash-Shaibani da kuma Abu Yusuf, almajiran Abu Hanifa ne, su ne manyan almajiran Abu Hanifa. Sai da aka same su sun saba wa malamin su Abu Hanifa fi nahwi sulusul mazhab, a kusan 1/3 na mazhabin Abu Hanifa, wato 1/3 na abin da Abu Hanifa ya mutu ya bar su a kai. To sai da ya zama sun saba wa Abu Hanifa, in suka gane sunna sai su saki wannan, sai su saki, sai ya zan daga baya ƙarshe kamar suna bin biyu daga cikin abin da abubuwan Abu Hanifa ya faso akai daga cikin uku, ɗaya kuwa to duk sun saba mishi akan haka. Wannan magana tana nan a cikin littafin Ibnu Abidina fil Hashiya. Ibnu Abidina ya rawaito ta a cikin Hashiyat Ibnu Abidina, mujalladin farko, shafi na 62. Wa azahu Laknawi fi Nafi'il Kabir. Al-Imam Laknawi a cikin littafin shi An-Nafi'ul Kabir, shafi na 93, ya danganta wannan magana lil Ghazali, cewa Ghazali ya faɗe ta, ya danganta ta gare su. To sai Ash-Shaykh Al-Albani ya ce wa kutubul furu'i kafilatun bi bayani zalika, littattafan fiqhu ma su ne za su lamunce wajen yi mana bayani akan haka. Wato in kana karanta littattafan fiqhun Hanafiya, to zaka gane cewa akwai fatawoyi da dama daga cikin Hanafiya da suka bayar sun saba wa Abu Hanifa akan haka. Littattafan fiqhu su za su shaida akan haka. Wa nahawu hadha yuqalu fil Imam al-Muzanni, irin wannan magana ma haka za a faɗe ta game da al-Imam al-Muzanni wa ghairihi, da ainihin wani min atba'i Shafi'i wa ghairihi, daga cikin mabiya Imam Shafi'i da kuma wani limamin. Wato mabiya Imam Shafi'i su ma haka suka yi, suka ainihin saba wa Imam Shafi'i akan ainihin wasu matsaloli da sunna ta bayyana musu. To dangane da wannan da ya ce al-Imam al-Muzanni, gashi ya buga misali ya bayani a ƙasa, ya ce wa huwa al-qa'ilu fi awwal mukhtasarihi fi fiqh Shafi'i. Shi al-Muzanni sai ya takaita ainihin fiqhun mazhabin Shafi'i al-matbu' bi hamish al-ummi, wanda ana buga shi a gefen littafin al-Imam Shafi'i mai suna al-Ummu, lil imami ma nasuhu. Wato al'ummu ta Imam Shafi'i in aka zo buga ta sai kaga an kewaye ta da ainihin Mukhtasarul Muzanni, amma wannan a tsohon bugu kenan na da can wanda ainihin ƙasar Indiya suka yi. Amma a bugu yanzu wanda yake ainihin su Darul Fikri da sauran madaba'o'i suke yi, ana buga al'ummu din ne cikakkiyarta, sannan daga ƙarshen wannan littafi al'ummu sai kuma a zo a buga shi muktasar na al-Muzanni din daban haka. Ma nasuhu, ga abin da shi al-Imam al-Muzanni ya ce: ikhtasartu hadha al-kitaba min ilmi Muhammad bin Idris al-Shafi'i rahimahullah. Wannan littafi nawa na taƙaito ne daga cikin ilimin Imam Shafi'i. Wa min ma'ana qawlihi li uqarribahu ala man aradahu, ya ce kuma na yi wannan ne domin ainihin wato kusantar da Abin da ainihin wato Imam Shafi'i yake nufi dangane da wasu maganganonin shi. Wato shi malamin ya tsawaita magana ne, sai a Sheikhul Albani ya ce doguwar magana da Muzanni abin da take nufi, ya yi wannan ne domin ya kusanto maka da zantuttuka da ilimin Imam Shafi'i a cikin sauƙi ka same su, ma'a ilamihi nahyihi an taqalidihi wa taqalidi ghairihi, tare da cewa Imam Shafi'i ya yi shela akan cewa ya hana abi shi, ya kuma hana ainihin abi wani ainihin daga cikin limamai, liyanzura fihi lidinihi. Shi Muzanni ya ce na yi haka ne domin mutum ya dubi addinin shi, ya binciken addinin shi a wannan littafi, wa yahtafa fihi li nafsihi, amma kuma yi wa kanshi taka tsantsan. Ba wai na rubuta mishi duk abin da ya gani a wannan littafi ya bi ba ne, ya bi dan ya fahimci addini, amma kuma yana mai taka tsantsan akan haka. Allah ya shiryar da mu. To sai mu koma sama. Sheikh Al-Albani ya ce walau zahabna nadribu ala zalika al-amthilata la qala bina al-kalam. Da za mu ce za mu yi ta buga misalai akan irin almajiran da suka saba wa fatawoyin malamansu, to da magana ta yi mana tsawo. Wala kharajna bihi amma qasadna ilaihi fi hadha al-bahth min al-ijaz. Kuma da mun fita daga tsarin da muke nufi na takaitawa akan wannan ainihin bahasi, wannan bayani da muke yi, don muna yin abubuwan ne a taƙaice. Da mun ce za mu tsawaita, to kaga kuma abin za mu fita daga tsarinmu. To in kuma muka ce za mu yi ta kawo misalai, to misalan kuma za su zama sun saba wa ka'idan mu da muka ce za mu yi a taƙaice ne. Amma sai ya ce falanaqtasir ala misalaini sunaini, sai dai za mu tsaya akan misalai guda biyu. Za a buga maka misalan wasu manya daga cikin malamai waɗanda suna cikin kabari yau fiye da shekara 1000, amma kuma lokacin suna da rai sun saba wa malamansu. To dan kai yanzu ka zo ka saba wa malaminka akan wata fatawa, ba wai sabawa ne irin na dambe da ka sani ba, kana zunzunduma mishi ashar. A'a, malam ya ce kaza haram ne, sai ka zo ka samu sunna ta ce halal, sai ka ce Allah ya ji kan malam, sanda yake da rai ya karantar da mu cewa haram ne, amma gashi mun samu nassin ainihin hadisi ya ce halal, dan haka mun ɗauki hadisi mun rabu da maganar malam, malam kuma Allah ya mishi rahama. Ba ni tunanin akwai wani musulmi a duniyar nan wanda yake da kalmar shahada a baki wanda zai musun wannan, sai dai in yi ridda. Amma wallahi wasu da yawa sun yi ridda, sai su ce faufau ba su yadda ba. Lallai dai a dawo a murɗa ta annabi, in ya so shi annabin a ce Allah ya ji kanshi, amma dai ta liman tana nan. Sai a ce ai baka kai ƙarfin ka fahimci magana annabi ba, amma ka kai ƙarfin ka fahimci magana wani. To wannan ita ce asalin bata kenan. To gashi malam yake cewa awwalan, mutum na farko daga cikin waɗanda aka samu cikin irin waɗannan, al-imamu Muhammad fi muwatta'ihi. Akwai al-imamu Muhammad a cikin muwaddar shi. Al-imamu Malik da ya rubuta Muwatta, Imam Malik ya yi wajen shekara 90 a duniya. Dan haka Imam Malik a cikin almajiran shi akan samu as-sabiq wal lahiq. Akwai wata ka'ida da malaman hadisi suka buga dangane da as-sabiq wal lahiq. Zaka ga wannan ya zo ya rayu ya rasu tsawon zamani, sai kuma ka ga wani ya zo daga bayan shi tsawon zamani, kuma sai ka ji malamin su ɗaya. To malamin ya yi tsawon rai ne, mai yiwa malamin ya rayu shekara 100 a duniya. To sai zama malamin tun yana ɗan shekara 30 ya karantar da suwani suwana ɗin nan har sun rarrasu duk sun ban malamin. Sai a zo a haifi wasu daga baya kusan ƙarshen rayuwar malam, sai malam ya karantar da su. Sai ka ji an ce waɗancan da suka mutu kusan shekaru 50 da suka wuce da waɗannan ɗin nan da suka rasu kwanan nan, sai ka ji an ce malamin su ɗaya. Shi malamin ne ya daɗe a duniya in kaga haka. To shine ake nufi as-sabiq wallahi. Waɗannan da farko farko suka yi karatu wurin malam, waɗannan kuma ƙarshe ƙarshen rayuwar malam suka yi karatu. Kamar Albani na daga cikin waɗanda ke samun ɗalibai haka, dan Albani yau shekara shi 86 a duniya. To Albani tun yana shekara 20 yake karantarwa a duniya, har yanzu gashi wajen shekara 66 kenan yana karantarwa. To kaga wasu ɗaliban nashi sun mutu, wasu kuma suna can sun zama manyan malamai. Kuma yanzu ba mamaki a samu wani yaro ɗan shekara 10 ko shekara 20 sai ce ni ma Albani malami na ne, sai kuma a samu ɗan shekara 60 ya ce Albani malami na ne, kuma ga ɗan shekara 20 shi ma ya ce haka. A'a, shi malamin ne ya daɗe a duniya in kaga haka. To Imamu Malik haka abin ya faru mishi. Sa'an da ya rubuta muwaɗannan tashi ta ninka haka so 10. Sai ya zan yana yi yana duba hadisan cikin ta, in ya samu wasu hadisai ba ingantattu ba sai ya ware, domin dama ya yi compilation ne, tattarawa ya yi. Imam Malik bai ce duk abin da ke Muwaɗɗa sahihai ba ne, a'a, ya ce ya tara ne abin da ya koya wurin malaman shi duk sai tarkata ya haɗa wuri ɗaya. Daga baya sai zo yana tacewa, yana tacewa, yana tacewa, yana tacewa, yana tacewa. Don haka sai ka ji an ce muwaɗɗar wane daga Imam Malik ta sha bamban da ta wane, ta wane ta sha bamban da ta wane. Misali wane ya zo ya koya shekara 30 da suka wuce ya tafi, kaga tashi da girma. Yanzu Imam Malik ya ƙara rage ta, sai a ce wane kuma yanzu ya zo ya koye ta gashi tashi yar karama. To yadda abin ya faru kenan. To kamar irin su Yahaya Ibnu Yahaya al-Andalusi wanda ya ruwaito mana wannan Muwaɗɗa da ke hannunmu mu a nan Najeriya.
Yana daga cikin ɗaliban da suka koyi karatun Muwaɗɗa a hannun Imam Malik a tsakiyar rayuwar Imam Malik. Tun Imam Malik yana da rai, Yahaya ya baro Madina ya dawo ƙasarsu nan Maghrib, ya zo ya karantar da babban ɗan shi Ubaidullahi. Ubaidullahi kuma shi ya ruwaito mana. Dan hakan kana karatun Muwaɗɗa sai ka ji ya ce haddasani an Malik, haddasani Yahaya an Malik, Yahaya ya karantar da ni hadisi daga Malik. To wane ne yake cewa haddasani ɗin nan? Shine ɗan gidan shi almajirin Imam Malik ne, shi ya ruwaito mana daga wurin uban shi. To wannan Muwaɗɗa sai ya zama lokacin da al-Imamu Abu Hanifa ya rasu, sai almajirin Abu Hanifa al-Imamu Muhammad sai dawo Madina, sai zo ya koye ta a wurin Imam Malik a ƙarshen rayuwar Imam Malik. Imam Malik yana saura shekara 3 ko 4 da ya mutu, sai shi Muhammad ya zo ya koyi Muwaɗɗa. Sai ya zama Muwaɗɗan a lokacin bata wuce girman sifatin salati ɗin nan ba, an rage ta daga yadda take a wurin mu kuma mu, domin mu wanda ya ruwaito mana tamu da ke hannun mu ya taho tun Imam Malik na wajen shekaru 60 a duniya. To kun ga wannan shekaru da Imam Malik ya ƙara, ya ƙara zabtara wasu abubuwa. To sai ya zama wannan Muwaɗɗan ta Muhammadu yar ƙarama ce haka, tana nan yanzu a hannun mutanen ƙasar Indiya da Pakistan da Bangladesh. Su in ka ce wa mutumin Indiya ya ɗauko maka Muwaɗɗa, sai ya ɗauko maka Muwaɗɗa Muhammad. To sai ta shahara ma ita, su can ba sa ce mata Muwaɗɗan Malik. In ka tafi ka ce a baka Muwaɗɗa ta Imam Malik a Indiya, sai su ɗauko maka irin wannan tamu. In ka ce a ɗauko maka Muwaɗɗa ta Muhammad, sai su ɗauko maka wannan yar ƙaramar. To riwayar Imam Malik riwaya ce daga Imam Malik, amma ƙarshen rayuwar shi bayan ya rairaye ta. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To wannan Muwaɗɗan ce Albani zai mana hujja da ita a yanzu. Allah ya shiryar da mu. Kuma wannan Muwaɗɗa, kamar yadda na fara gaya mana jiya, an samu wasu malamai cikin malamai da suka fita daga jami'ar Salafiya ɗin nan, ainihin an samu sun yi mata ta'aliki, ya sa mata at-ta'liqul mumajjad ala Muwatta Muhammad, ta'aliki mai girma abin yabawa akan Muwaɗɗar Muhammadu. To wannan Muwaɗɗan gata shi ita ce Albani zai hujja da ita, amma kafin mu je hujjan tukuna, ga wata lamba da ya fitar a ƙasa, ake lamba ta biyu. Wa qad sarraha fihi bi mukhalafati imamihi. Shi wannan almajiri Abu Muhammadu ya fito ƙarara a cikin wannan Muwaɗɗa tashi, ya nuna ya saba wa limamin shi Abu Hanifa kenan, fi na hawi 20 mas'ala kusa, eh? A'a, Imamu Abu Hanifa, ba Imamu Malik ba, Imamu Abu Hanifa a cikin tashin Muwaɗɗan da ya ruwaito, to yana kawo wasu matsaloli waɗanda yana fitowa ƙarara. A muna karatun Muwaɗɗa, kuna manta ne, in muna karatun Muwaɗɗa zaka ji Haya ya ce wasu ila Maliku, an tambayi Imamu Maliku. A to an tambayi Imam Malik, Imamu Maliku ya rubuta wannan? Malam ya rubuta littafi, sai zo yana karantar da ku littafin. To ana cikin karatu sai wani ya ce ala gafarta malam, to yanzu idan ne kaza ne kaza fa, sai malam ya ce kaza, to wannan magana akwai ta a cikin littafin? To sai shi almajirin sai ya ja biro sai ya kwafe ta a ƙasan wannan hadisin. Dan haka in ka gama karatun Muwaɗɗan sai ka ji ya ce wasu ila Maliku, an tambayi Imamu Maliku. Da za ka je ka ɗauki wata Muwaɗɗar daban, ba za ka ga wannan wasu ila Malikun ba, don shi wannan ne ya rubuta. To da ya zo a irin waɗannan, shi Muhammadu shi kuma akan wasu matsalolin in ya zo zai rubuta nashi ta'alikin akan hadisan cikin Muwaɗɗa ɗin, sai ya nuna ya fito ƙarara ya saba wa Imamu Abi Hanifa, tsohon malamin shi, amma a cikin littafin da ya ruwaito daga wurin sabon malamin shi. Kun fahimta ko? To shine ya fito ƙarara ya nuna ya saba wa Imamu Abu Hanifa fi nahawi 20 mas'ala, a kusan mas'aloli 20. Nushiru ila mawaqiniha, Albani ya ce za mu yi maka nuni zuwa ga waɗannan wurare. Min ha, daga ciki, mas'ala ta 42 da ta 43 da ta 44 da mas'ala ta 103 da mas'ala ta 120 da mas'ala ta 158 da mas'ala ta 169 da mas'ala ta 172 da mas'ala ta 173 da mas'ala ta 228 da mas'ala ta 230 da mas'ala ta 240 da mas'ala ta 244 da mas'ala ta 274 da mas'ala ta 275 da mas'ala ta 284 da mas'ala ta 314 da kuma mas'ala ta 331 da kuma mas'ala ta 338 da kuma mas'ala ta 355 da mas'ala ta 356. Min at-ta'liq al-mumajjad, ya ce ya kwafo wannan ne daga ainihin ta'liqin da akwai Muwatta mai suna at-ta'liq al-mumajjad ala Muwatta Muhammad. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To waɗannan ainihin wuraren yana buga maka misali ne akan guraren da al-Imamu Muhammad ya saba wa malamin shi Imamu Abu Hanifa dangane da wasu mas'aloli na fiqhu a cikin Muwaɗɗan da ya ruwaito daga ainihin al-Imamu Malik, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Jama'a mun fahimci wannan ko? A cikin Muwaɗɗa ta ainihin al-Imamu Muhammad, A shafi na 158. Qala Muhammadun, ga abin da Muhammadu ya ce, amma Abu Hanifa rahimahullahu, shi dai malamin mu Abu Hanifa Allah ya ji kanshi, fa kana la yara fil istisqa'i salatu, shi baya ganin halaccin yin sallah a wajen roƙon ruwa. In matsala ta kama game da rashin ruwa ya ce bai halatta aje ai wata sallah ba, babu wannan. Wa amma fi qaulina, amma mu almajiran shi abin da za mu ce, fa innal imama yusalli bin nasi raka'ataini, liman zai fita filin idi yayi wa mutane limanci raka'a biyu, summa yad'u, sa'an nan yayi addu'a, wa yuhawwilu rida'ahu, kuma sai ya juya ainihin mayafin shi ila akhiri, har zuwa ƙarshen. Anan ya saba malamin shi ko bai saba ba? Don kar kai mamaki, to duk waɗannan hadisai da ke cikin Muwatta, duk waɗannan hadisai da ke cikin Bukhari da Muslim da Tirmidhi, yaya Abu Hanifa a zamanin shi ai ba a rubuta waɗannan littafan ba. A zamanin Abu Hanifa ba a haifi Bukhari ba ma, balle Bukhari ya yawo ya tattara waɗannan hadisan. Mun karanto ran nan aka ce da a ce Imamu Abu Hanifa ya yi tsawon rai yadda an tattara waɗannan hadisai, da ya canza wasu matsaloli da yawa. To ba a rubuta ba. Gashi babi ne guda cikin Bukhari, kitabi ne guda a cikin istisqa, sallar roƙon ruwa, gashi nan duk cikin littafan hadisi, amma waɗannan hadisai ko ƙwaya ɗaya Imamu Abu Hanifa bai san su ba, balle ya hujja da su. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? To ashe almajirin shi daga baya tun da ya samu hadisan ya ki cewa ba zai aiki da su ba, sai ce a'a, mu za mu ba da fatawa da su. Shi Abu Hanifa da aka yi mishi tambaya game da matsalar sallar roƙon ruwa, sai ce idan aka samu matsalar fari ko ta matsalar rashin ruwa, sai dai ai istighfari, saboda Allah ya ce fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah ya ce game da Annabi Nuhu, ya ce ku roki gafara Ubangijinku, Ubangijinku mai gafara ne, yursilis sama'a alaikum midrara, Allah zai saki ruwan sama gare ku, ruwa mai yawa. To ya ce abin da Allah ya ce kenan istighfari, amma wata sallah babu ita. To haka Imamu Abu Hanifa har ya kwanta rashin lafiyar mutuwa fa bai san hukuncin shafa akan hufi ba. Sai yana kwance ne sannan ya ji labarin hadisi sahihi cewa ana shafa akan hufi. Sai aka zo gaishe shi, sai suka ga ya tashi zai yi sallah yana shafa akan hufi. Suka ce Allah gafata malam, ka ce kuma ba kyau. Yace ai sanda nace ba kyau ban ji hadisi ba ne, yanzu ko ran nan aka zo aka ga hadisi daga annabi, shine ko ga ina yi. To yanzu sai kai kiyasin matsaloli da dama da aka samu hadisai, ashe da a ce Imamu Abu Hanifa ya samu waɗannan hadisai da tuni ya gyara akai. To yanzu kai sai ka same su sai ka ce kuma ba za ka yi aiki da to dan Allah Imamu Abu Hanifa ai ba ruwan shi da kai, ra'ayinka kake bi ba ra'ayin shi ba. Shi ma ya ce inda hadisin ya zo da ya karɓa, hadisi su suke bi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To tambihi dangane da sallar roƙon ruwa a takaicen takaitawa, yana daga cikin sunnan aka samu ainihin rashin ruwa sai a ainihin tafi a filin idi, mutane suna saye da ainihin mayafai, su je liman ya ainihin yi sallah. In aka yi wannan sallah raka'a biyu, kuma babu laifi dan an tafi da mimbari, domin wasu suna cewa wai zuwa da mimbari bid'a ne. A'a, ya zo a cikin hadisi sahihi cikin Sunan Abi Dauda, za a je da mimbari, za a ainihin aje a filin idi, liman ya hau ya ainihin yi huɗuba. Idan ya zo huɗuba ɗin nan zai fuskanci ainihin mutane ne, amma lokacin da zai yi addu'a game da Allah ya saukar da ruwa ɗin nan, to zai juya zai fuskanci alƙibla gabas kenan, kuma zai ɗaga hannayen shi sama yadda ainihin sai an yi kama a ga hammatan shi haka. Sa'an nan hannayen nashi ba zai ɗaga yadda ake addu'a yau da kullun cikin tafin shi ya kalli sama ba, a'a, cikin tafin shi zai kalli ƙasa ne haka. Amma sauran mamu su ba za su ɗaga hannunsu ya kai tudun haka ba, za su ɗaga hannunsu ne ainihin gwargwadon yadda ainihin suka saba yin addu'a ta yau da kullum, amma ya fuskanci sama ɗin. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ba za su ɗaga can sama kamar yadda liman ya kai matuƙa ba. Sannan in liman ya gama wannan addu'a zai ainihin juya mayafin shi, dama ta koma hagu, hagu kuma ta koma dama. Amma mamu ba za su juya mayafinsu ba, za su bar mayafinsu yadda yake. Wannan bayani na nan cikin littafin Tamamul Minna, shafi na 264 zuwa 265, sai ka je ka duba. Mamu su ainihin za su tsaya ne ana addu'a suna yin wannan amin amin, kuma za su ɗaga hannunsu gwargwadon iya ƙirjinsu, amma ba za su juya mayafinsu ba. Hadisin da ya zo akan juya mayafi din hadisi ne ba'ifi, hadisi ne akwai shuzuzi a cikin shi. Dan haka sai a tsaya akan abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama na juya mayafi din ga shi liman. Wannan hadisi hasan, al-Imam Ahmad ne ya ruwaito shi a cikin littafin shi Al-Musnad daga Abdullahi dan Zaid al-Ansari. Allah ya shiryar da mu. To haka kuma in an so za a iya yin ainihin addu'a a cikin huɗuba a ranar Juma'a. Ana cikin huɗuba sai ainihin liman ya yi addu'a ta roƙon ruwa a wannan halin. To wannan ma ainihin ya zo ainihin a cikin sunna. Amma fa bid'a ne liman ranar Juma'a ya hau kan mimbari kafin ya fara huɗuba ya ce to jama'a kun san dai babu ruwa, ayi Fatiha da qul huwallahu, ayi Fatiha da alam nashara, Allah ya kawo ruwa. To wannan kan bid'a ne. Ya kamata da kyau jama'a su fahimci wannan, domin limamai suna neman su rinka yin wannan. To wannan addini ne irin wanda aka gada iyaye da kakanni babu dalili.
Kamar yadda ka san in an idar da sallah liman ya juyo yana cewa jama'a Fatiha da qul huwallahu, Fatiha da falaki da nasi, bid'a ne wannan. To haka yake bid'a ne liman ya zo ranar Juma'a ya hau kan mimbari, to jama'a kun dai san Alhaji wane ya rasu, yallaɓai wane ya rasu, to a mishi Fatiha da alam na sharaha. To wannan bid'a ne, irin wancan addinin ne da aka tuba aka bari. Jama'a sun fahimci wannan da kyau ko? Dan kada a mai da ku yan gidan da. Ya kamata jama'a da kyau su fahimci wannan, duk inda bid'a take bid'a ce fa, ko a gaban Ka'aba aka yi ta sunanta bid'a fa. Dan kar ka ɗauka cewa wai masallacin ya zama na ahli sunna ya zama ma'asumi min al bid'i. Nan ma bid'a take son ta lallabo dan ta ga ta lalata wannan sunna. To sai ku yi taka tsantsan akan haka. Sai ga liman in yana son yi wannan addu'a ana cikin khutba, ana cikin khutba sai yayi addu'a, Allahumma askina, Allahumma askina, haka zai rinka nuna yatsan shi, ba addu'a zai daga hannu biyu ba haka. Dan haka wani sahabi da ya ga wani liman ya daga hannun kuma a cikin hudubar yana addu'a, ya ce Allah ya gutsura waɗannan hannaye naka. Yace manzon Allah in a cikin hudubar Juma'a zai addu'a shayarwa yatsa ɗaya yake daga hannu haka yana Allahumma askina, Allahumma askina. To tsaya a nan, kana daga hannun haka kuma yanzu to ka kawo wani addini da aikin aiki ne malam. Bid'a dai ta yi rantsuwa sai ta batar da mutane. Allah ya shiryar da mu. Saniyan, limami na biyu da za a buga maka misalin shi wanda yake ya ɗauki fatawa ta zo a hadisi ya saba wa fatawan malamin shi, Isam ibn Yusufa, shine Isam dan Yusuf al-Balkhi, min ashabi al-Imam Muhammad, daga cikin almajiran Imam Muhammad. Wato shi wannan na biyun da muke karatu akan shi yanzu almajirin almajirin Abu Hanifa ne. Gashi a ƙasa a Sheikhul Albani ya ce zakarahu fihim Ibnu Abidina fil hashiya. Ibnu Abidina ne ya faɗi wannan almajiri, ya ce yana daga cikin almajiran Abu Yusuf a cikin hashiya ta Ibnu Abidina, mujalladin farko shafi na 74, wa fi Rasmil Mufti, haka kuma a cikin littafin Rasmul Mufti mujalladin farko shafi na 17. Wa auradahu al-Qurashi fil Jawahir al-Mudiyya fi Tabaqat al-Hanafiyya, haka kuma wani babban malami al-Qurashi ya kawo wannan malami daga cikin almajiran Abu Yusufa, abu daga cikin almajiran ainihin Muhammad, ya ce ainihin wato yana daga cikinsu a cikin littafin shi mai wannan sunan Jawahirul Mudiyya fi Tabaqatil Hanafiya a cikin shafi na 347. Wa qala, sai ya ce kana sahibu hadisin, shi wannan almajiri na ainihin wato Muhammad mutum ne wanda yake mai hadisi, yana da aiki da hadisi, sabitan kuma mutumi ne tabbatacce a cikin hadisi. Wa kana huwa wa akhuhu Ibrahimu shaykhai Balkh fi zamanihima, da shi wannan malami da ɗan uwan shi mai suna Ibrahim su ne manyan malamai na garin Balkh a zamanin su. To kuma almajirai ne ga almajirin Imam Abu Hanifa. To bari mu ji shi kuma inda ya saba wa limamin mazhabin su. To Sheikhul Albani ya ce wa hadha Isam ibn Yusufa al-Balkhi min ashabil Imam Muhammad, ga Isamu dan Yusufa mutumin Balkh daga cikin almajiran Imam Muhammad, wa min al-mulazimin lil Imam Abi Yusuf, kuma yana daga cikin waɗanda suka lazimci al-Imam Abu Yusuf, wato shi almajiri ne ga almajiran Imam Abu Hanifa dukansu su biyu. Sai ya sake kawo wannan maganar kuma ya ce ga ta nan ka duba a cikin Al-Fawaidul Bahiyya fi Tarajimil Hanafiya a cikin shafi na 116. Ka san manyan malamai sai bayan da suka yi tarihin malamai gaba ɗaya sai kuma aka rinka bin mazhaba mazhaba ana tarihin su, aka rinka bin gari gari ana tarihin su, aka rinka bin karni karni ana tarihin su. A cikin Malikiya kamar yadda ka ji wannan littafin ana cewa fi tarajimil Hanafiya, fi tarajimil fi tabaqatil Hanafiya. Shafi'iyya su ma suna da nasu wanda Subki yayi da sauran manyan malamai. Hanabila suna da nasu wanda Ibn Rajab al-Hanbali yayi. Malikiya mu ma muna da ainihin wanda aka samu Ibn Farhun al-Ya'muri yayi, ya sa mishi Addibajul Muzahhab fi ma'rifati a'yanil mazhab, sa'annan na Ibn Farhun kenan. Sa'annan akwai littafin Shajaratun Nuri Zakiyya fi tabaqatil Malikiya ta wani babban malami mutumin ƙasar Masar, Muhammad Makhluf. Duk malamai na Malikiya sai ga ya kawo tarihin su, yace malaman Malikiya waɗanda ke ƙasar Tunisia sai kawo su, malaman Malikiya waɗanda ke Iraki sai kawo su. Haka sannan aka zo ana kasa ƙarni ƙarni, malaman da suka rayu daga ƙarni na kaza zuwa ƙarni na kaza. Gashi nan Sakhawi ya Abba'ul Lami fi ma'arifati ila ma'arifati qarni tasi, ƙarni na tara na hijira, shi kuma ya tarihin su wajen mujalladi 15. Al-Imam Shaukani kuma yi wajen ƙarni na 10. To haka mu ma yanzu ake so mutane ku zage ku yi ilimi. Duk malamai ɗin nan da kake jin su kana kawo tarihin su, kuma har da malaman da ba ƙungiyar ka suke ba, haka ake yi. Ilimi ne ana bayyana ne, sai ka ce malam wani sunan shi kaza, suna kaza kaza, ba kuma da son zuciya ba, komai zaka faɗa akan adalci. Kai ɗan izala ne ka zo kana rubutun, sai ka je ka zauna ka tambaye shi gaban shi, Ala gafata malam, muna son mu rubutu ne game da littafi na tarihin malaman wannan zamanin waɗanda suke Najeriya. Don haka muna son mu ji cikakken tarihinka da ainihin iyayenka da kakanninka da malamanka da abubuwa makamantan haka, za mu rubuta a kai. Sai zauna yana gaya maka, yana gaya maka abubuwan da baka fahimta ba, sai ka tsaya sai ka ainihin bincike shi, sai ka zo sai ka ainihin rubuta a kai, sai ka yi tarihi, sai ka ga cewa ka haɗa babban littafi akan haka. Aiki ne wanda yake lallai mutane su tashi su yi. In ba haka ba sai a zo nan gaba sai a ce wani, sai a ce to wannan malami ne ba san shi ba, kaza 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 kaza. Abubuwa ne na ilimi, dole sai an ba su mutuncin su sannan za su yi daraja. Allah ya shiryar da mu. To shine sai yake cewa kana yufti bi khilafi qawli al-imam Abi Muhammad kasiran. Shi Isamu dan Yusufa ɗin nan so da dama yana ba da fatawa sabanin maganar Imamu Abu Hanifa, tare da cewa Imamu Abu Hanifa malamin malaman shi ne ko ba ma malaman shi ba, amma in ya tashi sai ba da fatawa sai a ga ta saba wa ta Abu Hanifa so da dama, li'annahu lam ya'lam dalila, domin bai san dalilin Abu Hanifa ba. Abu Hanifa kuma ya ce in baka san dalilin shi ba haramun ne ka ba da fatawa da maganar shi. Wa kana yazharu lahu dalilun ghayruhu, domin yana samun wani dalili ne daban banda magana Imamu Abu Hanifa, fayufti bihi, sai ba da fatawa da wannan magana wadda ta zo da dalili, sai ki ba da fatawa da magana da ta zo daga Abu Hanifa. Wannan magana ya ce ka duba littafin Al-Bahrur Ra'iq a mujalladi na 6 shafi na 93, da littafin Rasmul Mufti na ainihin Ibnu Abidin mujalladin farko shafi na 28. A sama malam ya ci gaba da cewa walidhalika, saboda haka kana yarfa'u yadayhi inda ruku'i war raf'i minhu. Shi wannan malami Isamu dan Yusuf ya kasance in yana sallah, in ya zo ruku'u yana daga hannun shi, in ya ainihin dago daga ruku'u ma yana daga hannun shi. Domin shi Abu Hanifa dama da Abu Hanifa da Malik da Imam da Malikiya, ku duba, Abu Hanifa da Malikiya sun ce kada a ɗaga hannu a sallah a ko ina sai a na farko ɗin nan. In aka ɗaga Allahu Akbar to kada a sake ɗaga hannu ainihin a sallah har zuwa ƙarshe. Imamu Abu Hanifa da Malikiya, domin Imamu Malik bai yarda da wannan ba. Imamu Malik a cikin Muwatta ya ruwaito za a ɗaga hannaye ainihin a wurare huɗu, da wurin kabbar harama da ruku'u da ɗagowa daga ruku'u da kuma an tashi tahiya. Ya ruwaito wannan. Alhafizul Iraqi kuma a cikin littafin shi Tarhu Tafrib ya ce kuma Imamu Maliku ya ba da fatawa akan za a iya ɗaga hannu a ko ina a sallah, wajen sujuda, wajen ɗagowa daga sujuda da ko ina. Wannan magana za mu zo mu karanta ta a nan gaba insha Allah. To kaga Malikiya ne suka ce kada a ɗaga hannu ɗin ainihin wato sai so ɗaya. To haka Imamu Abu Hanifa. To sai wannan malami sai ga ya samu hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, dan haka sai zo yana aiki da shi. Gashi a ƙasa malam ya ce ka duba littafin Alfawaid ɗin can, Fawaidul Bahiyya, shafi na 116. Thumma allaka alaihi bi qawlihi, sai shi wannan malami mai littafin ainihin Fawaidul Bahiyya ɗin nan sai ya sharhi wa kad ajada. Albani ya ce kuma wannan malami ya kyautata wajen sharhin da yayi sharhi mai daɗi. Sai shi malamin ya ce qultu, ni mai littafin Alfawaidul Bahiyya sai nace ya alamu minhu butlana riwayati Makhulin an Abi Hanifa. To daga nan ne za a san cewa riwayar da Makhul yayo daga Abu Hanifa cewa anna man rafa'a yadayhi fi salati, wanda duk ya daga hannun shi a sallah, fasadat salatuhu, sallar shi ainihin ta ɓaci. An ruwaito wannan, aka ce hadisi ne Abu Hanifa Makhul ya ruwaito daga Abu Hanifa, Abu Hanifa kuma da nashi isnadin zuwa ga Annabi, wanda duk ya daga hannun shi a sallah, sallar shi ta ɓaci. Yace to daga nan zaka gane wannan hadisi ɓatacce ne, domin da hadisin ya inganta to kaga da wannan almajiri ya ji labarin wannan hadisi ta hanyar waɗannan almajirai na Abu Hanifa waɗanda suka malaman shi ne. Allati tarra biha Amiru Katib al-Itqani kama marra fi tarjamatihi. Yace wanda wannan hadisin an samu wani malami mai suna Amiru Katib al-Itqani ya rudu da wannan hadisin cewa ai gashi an ruwaito daga Abu Hanifa cewa duk wanda ya daga hannu a sallah, sallar shi ta ɓaci. To dan haka sai ya ce to ba za a daga ba kenan. To malamin ya ce tarihin shi ya gabata a cikin wannan littafin kenan. Sai ce fa inna Isama ibn Yusufa, domin Isamu dan Yusuf kana min mulazimi Abi Yusuf, ya kasance daga cikin mutanen da suka lazimci ainihin almajirin Abu Hanifa mai suna Abu Yusuf. Wa kana yarfa'u, shi kuma Isamu din ya kasance yana daga hannayen shi. Falau kana litilkar riwayatu asl, da a ce wannan riwaya tana da asali, la alima biha Abu Yusuf wa Isamu, da Abu Yusuf da shi da Isamu da sun santa. Kala malamin ya ci gaba da cewa wa ya'lam, to dan haka wannan kalmar tun farko sai a karanta ta wa yu'lamu. Wa yu'lamu aidan, kuma har wa yau a san annal Hanafi, mutumin da ke bin mazhabar Hanafiya, law taraka fi mas'alatin mazhab imamihi, Da akan wata matsala zai bar mazhaban limamin shi, li quwwati dalilin khilafuhu, saboda ya samu wani dalili mai ƙarfi da yafi dalilin limamin shi ƙarfi, la yakhruju bihi an raqabati taqlid, to wannan bai fitar da shi daga ainihin taqalidanci ba. Wato kai ba hanafi, sai ka samu hadisi ya inganta, sai ka ɗauke shi kai aiki da shi, to baka fita daga Hanafiya ba, kana nan a cikin hanafiyarka. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Bal huwa ainu taqlid, ya ce wannan ma shine asalin taqalidanci fi surati tarki taqlid, a kuma surar barin taqalidanci. Wato asalin taqalidanci ga waɗannan manyan malamai shine ka yi musu biyayya duk sa'an da ka ga wani hadisi ya zo daga annabi, sai ka daina bin maganarsu, sai ka bi wannan hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallama. To shine ka ne musu asalin biyayya kenan, tunda dama sun ce ka bi su matuƙar an samu hadisi, to ka daina bin su ka da ka bi hadisi. Sai kai aiki da wannan magana, kaga kai ne asalin mai bin su kenan. Sai malam yake cewa ala tara anna Isam ibn Yusuf, kai baka ga Isam dan Yusuf ba, taraka mazhaba imamihi, ya bar mazhabin limamin shi, fi adamin rafi'i, wajen cewa kada a daga hannu. Imamu Abu Hanifa ya ce kada a daga hannu, sai shi Isamu ya bar wannan magana. Wa ma'a zalika, amma tare da haka, fa huwa ma'adudun fil Hanafiya, yana nan in an tashi za a ƙirga shi a ce shi ma yana daga cikin mutanen da ke bin mazhabin Hanafiya. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? A nan abin da nake son in jawo hankalinmu yanzu, kamar masallatai irin namu da muke bin waɗannan sunnoni, ko kun san cewa da yawanci ƙungiyar Izala ta ce wai mu ma ba 'yan ƙungiya ba ne, ba ma 'yan Izala ba ne gaba ɗaya ma, ko takardar taimakon nan ma ta sati ta gajiyayyu mu ba a aiko mana ma, mu ma mu taimaka gajiyayyu, saboda kaɗai wai muna bin sunna. To wai tunda dai kai kana bin wannan sunna, to shikenan wai ka fita daga cikin layin su kenan. To kaga wannan rashin fahimtar manufar Izala ne. Amma wanda duk ya fahimci tsantsar manufar Izala, to duk inda ya ga bid'a sai ya kauce mata, duk inda ya ga sunna sai ya aiki da ita. To wannan shine asalin dan Izala. Amma ba dan Izala ba ne duk wanda zai ga sunna ya ki aiki da ita kuma ya ki kauce wa bid'a. Wannan dan ɗariƙa ne amma a cikin rigar Izala. Sai ku yi hankali da shi, angulu ce da kan zabo, diddiga ƙaya ce, tafi ƙaya zafi. Dan ƙaya in ta makale maka sai ka sa hannu da ragowar ta sai ka zare ta, amma diddiga ƙaya ciki za ta shige, ko ka sa fil sai dai ta ƙara tura ta. To diddiga ƙaya kenan, tafi ƙaya zafi, sai kai hankali da shi, in ba haka ba zai kai ka ya baro ka. Allah ya shiryar da mu. To shine sai malam ya ce ƙala, sai shi wannan malami sai ya ce wa ilallahil mushtaka, ga Allah muke kai kukanmu, min jahalati zamanina, saboda jahilcin wannan zamani namu. Wannan magana da malamin yake faɗi, shi mai littafin wancan Aljawahir ɗin can, wato yana mai littafin Alfawaid, yau kamar shekarar shi 200 da wani abu da rasuwa. Sai ya ce ga Allah muke kai kukanmu saboda jahilci ya lulluɓe wannan zamanin namu. Haisu yut'inuna, haisu yata'anuna ala man taraka taqalida imamihi fi mas'alatin wahida liquwwati daliliha. A yayin da a wannan zamani namu sai kaga mutane suna sukar wanda ya bar maganar wani limami nashi game da mas'ala ƙwaya ɗaya, saboda kawai ya samu akwai dalili mai ƙarfi daga Allah ko daga Annabi, sai ya bar maganar liman, shikenan sai ga mutane na sukar shi. Wa yukhrijunahu an jama'ati muqallidihi, sai su fitar da shi daga cikin jama'ar masu bin liman, sai a ce ai shi wannan ba mabiyin Malikiya ba ne, wannan ba faɗan ƙungiya ba ne, wannan fa ba kaza ba ne, wannan fa ba kaza ba ne, saboda me? Saboda ya ce kaza. Kuma wallahi duk inda kake ganin za a kafa maka hujja da wata magana a ce saboda ta yi zafi haka, dan haka aka fitar da wani daga cikin tawagar masu bin mazhabi ko ƙungiya, a cikin ƙungiyar sai kaga wani malami yana nan sun yarda da shi kuma ya faɗi wannan magana wadda ta fi haka nauyi, amma an yarda da shi kuma. Ashe daga sannan zaka fahimci cewa abin makirci ne. Wato malamai suna da wata bakar hassada. Duk sa'an da suke tafiya da malanta su, sai wani ya taho zai karantar da malanta irin tasu, sai suka gan shi da haske da fawa, to sai su yi mishi sharri cewa to ku yi hankali da shi, ba tafiyan mu ɗaya ba, don ba zai yi su soki asalin abin ba, sai su ƙoƙarin nuna mutane ba fa irin mu ɗaya ba fa, yana da wata manufa fa, akwai manufa, ku yi hankali. To haka fa mutanen Makka suka rinka, waɗannan shugabannin maguzawa na Makka suka ce in haza illa shay'un yurad, wata manufa ce fa, ku ba ku fahimta ba, yara ne ku, mu tsofaffin zabbi ɗin nan mu ne muka fahimta, ba a watsa mana tsakuwa a kama mu sai dai ainihin hatsi. Ka gani wai suna ƙoƙarin fahimtar da su cewa ba ku gane inda aka dosa ba ne. Wallahi babu wata manufa sai abin da ka ji fatar baki yana faɗi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To shine malam ya ce wala ajaba minhum, babu laifi, babu mamaki dan ma sun yi haka, fa innahum min al-awam, saboda daga cikin jahilai ne ake samun waɗannan suke faɗin irin haka. Innamal ujub, abin mamaki shine mimman ya tashabbahu bil ulama'i, ga mutumin da ya shiga riga riga ta malamai, wayamshi mashiyahum, kuma yana tafiya irin tafiyar su, Kal an'ami, amma kuma gashi kamar dabba, ya kasa fahimtar wannan matsala. Dan jahili ya ki bin ka sallah ko ai ba za ka yi mamaki ba, amma waɗannan malamai ne suke haka kuma, to su ne abin mamakin ai ko. Dama jahili shi in bai jahilci ba ai bai cika taken gidansu ba. Allah ya shiryar da mu. To gashi shine sai mu koma sama, sai malam ya ce shi wannan malami ya kasance yana ɗaga hannun shi a sallah, kama huwa fi sunnatil mutawatira, kamar yadda ya zo a cikin sunnan annabi wadda ta zo birjik anhu sallallahu alaihi wasallama, daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Falam yamna'ahu min al-amali biha anna a'immatahu thalatha qalu bi khilafiha. Kasancewa an samu limaman shi guda uku, da Abu Yusufa da Abu Hanifa da Abu Yusuf da ainihin wato Muhammad, kasancewa sun faɗi fatawa saɓanin haka, su ba sa ɗaga hannu a sallah, to bai hana shi shi ya aiki da wannan sunna ba. Wa zalika ma yajibu an yakuna alaihi kulli muslimin, wannan shine abin da ya kamata kowane musulmi ya zama, wato ko limaman ka sun tafi akan kaza, kai kuma in ka zo ka samu sunna sai ka bi, bi shahadatil a'immatil arba'a. Wannan kuma shaida ta malamai guda huɗu na fiqh ɗin nan ta tabbatar da haka, wa ghairihim, da ainihin waɗansu su kamata kaddama, kamar yadda bayani ya gabata. Kamar misali yanzu mutane da ke cikin ainihin izala waɗanda jahilci ya musu katutu daga cikin su, da kuma waɗanda son zuciya ya musu katutu daga cikin malamai, da yawanci sai kaga ba sa ainihin runguma hannu a sallah in sun tashi. In ka taba sai su ce ai har Malam Bakar Gumi ya mutu baya runguma hannu a sallah, yana sakin hannu a sallah. To wannan shine asalin bata kenan, duk wanda ya haka ya bata. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? A'a, malam sai ka ce Allah ya gafarta mishi, wannan matsala da malam ya faɗa kuskure ya faɗa. A to ai malam yana cewa Nailul Autar, a to ai Nailul Autar din malam bai kulle shi a Kwankwaso ya tafi kabari ba. Ai akwai Nailul Autar yanzu a duniya. A karanta Nailul Autar tun daga farko har ƙarshe, na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu hadisi a cikin Nailul Autar cewa a saki hannu, amma akwai zantuttukan malamai. Wane ya ce, wane ya ce, Abu Zubair ya ce, Ahmadu ya ce. To wannan hadisi ne? Ba hadisi ba ne. Jama'a an fahimci wannan da kyau ko? To shikenan sai ku ce Allah ya ji kan malam, amma ku da kun tashi sallah ɗab sai ku makala hannunku a ƙirji. Me yasa kuke haka bayan malam ya mutu baya yi? Sai ku ce saboda annabi ya mutu yana yi. Wa kafa bi hadha hujja wa burhana. Wannan ya isa dalili. Malam ba sai a ce Allah ya ji kanshi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To amma an kuka ce a'a, to yanzu mu yaya za mu haka? Za mu fahimci abin da za mu iya fahimta abin da bai fahimta ba. Baiwa ce ta ilimi ta Allah, ina gaya muku wannan karara. Dan da ka faɗi wannan sai a ce ai ya ma ce yafi malam ilimi. Ku sai ku zama kamar tumakai, ba ku iya fahimtar magana jama'a. Shi yanzu Malam Abubakar Gumi akwai abin da ya fahimta wanda malaman da suka gabace shi ba su fahimta ba. Ya zo ya rubuta a cikin tafsirin shi na Raddul Azhan, ya yi fassarar wata aya wadda fahimtar shi ce, amma malamai suka duba suka karɓi wannan fatawa. Kuma dukkan malaman tafsiri da suka gabace shi tun daga kan Ibnu Jarir na Tabari, wanda shine shugaban malaman tafsirin ahli sunna gaba ɗaya, to Malam Bakar Gumi ya saba musu gaba ɗaya har zuwa kan Jallalainin da malam yake kwafowa daga gare shi wani lokacin. Malam ya saba dangane da wannan aya ta zo cikin ainihin suratul Nuri, cikin suratul Nuri wadda take cewa ainihin wato abin nan, walaqad khalaqana fawqakum sab'a tara'iqa, haƙiƙa mun halicci hanyoyi guda bakwai sama da ku. Duk malaman tafsirin suka zo sai su ce wasu hanyoyi ne a sama, sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, kowace sama akwai ainihin hanya a cikinta. Sai malam ya ce a'a, ba haka aya take nufi ba, kuskure ne wannan fassarar. Yace kun manta Allah yana magana akan halittar mutum ne sai zo ya kawo wannan magana cikin suratu Tabara ko cikin suratu Nuri. Sai ya ce ai Allah yana magana halittar mutum ne, tunda ya ce walaqad khalaqana fawqakum, ba fawqakum sama da kanku ba, a'a sama da gangar jikinku. Dan haka in ka raba jikin mutum biyu, daga tsakiyar kwankwason shi zuwa ƙasa to ƙasa kenan, daga kuma tsakiyar kwankwason shi zuwa ka to sama kenan. Yace to daga kwankwason shi zuwa sama akwai sab'a fara'ika, akwai hanyoyi guda bakwai, su ne kunne, hanci, baki, mama, dubra, azzakari. In ka lissafa su zaka ga guda bakwai. Wannan kunne da kake ganin shi guda biyu ɗaya ne, wannan hanci da kake ganin shi ɗaya ne. In ka bincika su sai ka ga cewa hanyoyi sun haɗu. Yace wannan ita ce fassara daidai ta wannan ayar. Wannan fassarar fa babu malamin da aka samu yayi ta, balle a ce malam ya kwafo daga nan ne. Duk su gaba ɗaya ga fassarar da suka tafi, shi kuma ya ce kuskure ce kawo wannan, kuma aka karɓa har aka bashi tukwici da kyautar Fahad, kyautar Sarki Faisal. To yanzu shi sai a ce to yanzu duk malam ya fi malaman da suka wuce ilimi. A'a, wata baiwa ce Allah ya mishi. Haka za a ce ilimi dukiyar Allah ce. In Allah ya ga dama sai ka mutu da yunwa, sai a ci bashin likafaninka, sai ɗanka ya zama har kamfani zai yi na buga atamfa da likafani saboda kuɗi. To ya aka yi? Sai a ce kai ƙarya ne, haka ba za ta yiwu ba. Uban shi ya mutu da bashin likafani, shi kuma yanzu har textile yake da ita, kamfanin buga likafani. Baiwa ce ta Allah. Shi yasa kar ku gidadance.
Allah zai iya wadata wani da fahimtar da wani zai kasa yinta. Sai malami ya zo ya ruwaito hadisi sai kasa fahimtar shi, sai ya zama wanda yake gayawa sai fahimci hadisin fiye da shi. Gashi annabi ya ce ballighu anni, ku isar, ya ce Allah ya ji kan mutumin da ya ji daga wurina ya isar. Rahimallahu ra'an sami'a maqalati fa'aw'aha wa addaha kama sami'aha rubba muballighin aw amin sami'in. Annabi ya ce Allah ya ji kan mutumin da ya ji magana ta, ya kiyaye ta da kyau, ya kai ta kamar yadda ya ji ta. Dan so da dama sai a samu mutum ya riƙe ilimi amma ya kai wa waɗanda za su fi shi fahimta da aiki. Sai ka karantar da mutum amma wallahi sai zo kuma ya fahimci karatun fiye da kai. Kwakwalwa ɗin nan da ka gani kamar kwamfuta ce. Yanzu wannan kwamfuta da bature yayi, kai in ka koyi sarrafa ta sai ka iya abin da yake shi wanda ya kwamfutan ma bai gano a jiki ba. Haka kwamfuta take tunda ƙwaƙwalwa ce ita ma. To haka wannan kwakwalwar ta dan adam take, sai ka haifi ɗa sai zo ya maka tambihi. A Shekul Albani baban shi malami ne, baban shi malami ne amma muqallidi ne ga mazhabin Hanafiya. Sai in Albani ya ne wa uban nasiha, sai daga ƙarshe dab da uban zai mutu, wata ran sai uban ya kira shi ya ce kaga kuma Muhammad, ko da ike mun sha gwagwarmaya da kai akan matsaloli kaza, amma fa akwai matsaloli da dama waɗanda yake ban gane su ba sai da kai min faɗakarwa akai. Daga ciki ya ce kaga zuwa da nake da kai da kabarin Ibnu Arabi ina ziyara ɗin nan, wallahi ban san cewa ba addinin musulunci ba ne sai da na haife ka ka zo kai min tambihi. Tun kafin shi Alhaji Nuhu baban Albani kenan, sunan shi kenan, kafin ya haifi Albani yana zuwa ziyarar kabarin Ibnu Arabi, ba Ibnu Arabi ba Maliki ba, Ibnu Arabi wancan ta kadari. To yana zuwa ziyara, amma sai lokacin da ya haifi Albani yana ɗaukan shi suna tafiya tare. Ya ce amma bai fahimci ba addini ba ne sai daga baya da Albani ya zo ya karatu, ya zauna ya nuna uban nasihohi ɗaya bayan ɗaya, sannan uban ya zo ya gane cewa ba daidai ba ne. Ya ce kaga Allah ya saka maka da alheri, sai da na haife ka na zo na fahimci wannan abu ba daidai ba ne. Wannan magana tana nan a cikin littafin Ulama'un Araftuhum, malaman da na san su. Wani malami ne yanzu yana nan da ran shi yana rubuta tarihin manyan malamai waɗanda ke rayuwa a wannan zamanin. Muna nan muna shirya tarihin Malam Bakar kuma za mu aika mishi da shi, sai kaga ya fito a cikin wani mujalladi insha Allah. Malaman da suke rayuwa a wannan zamanin yake tarihin su, irin su Albani, irin su Jazairi mai Minhajul Muslim, irin su Bin Baz, irin su Qardawi, da malaman da ke rayuwa a wannan zamanin. To shine mu ga cewa mu ma kada a ban mu a baya, za mu aika da na malam insha Allah. Wa khulasatul qawli, to malam Albani ya ce a takaicen takaitawa, to gashi kuma a takaicen takaitawa mu kuma lokaci ya takaita mana, don haka sai mu takaita a nan insha Allah. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.